Ake masa shine ya gaya ma mutane babu abin bauta da cancanta sai Allah, saboda haka ku bauta ma Allah. Shine da'awar annabawa, shine kiran annabawa. Duk annabin da ka sani da'awarsa kenan, da'awarsu shine la ilaha illallah. La ilaha illallah tun farkon duniya tana tsaye a matsayinta, ba ta canjawa tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Masu tallan la ilaha illallah su ne suke canjawa zamani bisa zamani. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, a aiko annabi ya tafi, a aiko wani. Saboda ka ƙone annabi ya zo a zamaninsa, sai dai a ce misalin ashhadu an la ilaha illallah wa anna Nuha rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Ibrahima rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musa rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Isa rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Jama'a, haka ake yi. Wancan ɓangaren baya canjawa, wannan ɓangaren shi ke canjawa. Najeriya ya ɗaya ce. A yi wannan shugaban ya zauna a sa hoton shi, in ya sauka a cire, ko wani shugaban ya zauna a sa hoton shi, ran da ya sauka a cire. Amma Najeriya tana canjawa? Najeriya ɗaya ce, amma yanzu shugabanni nawa aka yi? To haka saƙon Allah yake. Shi Allah ɗaya ne, da'awar tasu ɗaya ce, a bauta ma Allah, amma su masu saƙonnin su ne suke canjawa. Yan uwa masu girma, Allah maɗaukaki na cewa ga misali: walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah. Kun gani a cikin Suratu Hud aya ta 25, Allah ya ce hakika mun aiko Annabi Nuhu, ko mun aiki Annabi Nuhu ga mutanensa, ya ce musu shi manzon Allah ne mai gargaɗi a gare su, su daina bautar wani Allah. Allah ta abudu illallah, ce musu ku bauta ma kowa sai Allah. Na wani misali, Allah ya ce wa ila adin akhahum Hudan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Allah maɗaukaki ke cewa zuwa ga Adawa an tura musu ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salam, sai ya ce ya mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta idan ba shi ba. Kun gani, tun kafa duniya la ilaha illallah. Wannan aya ce a cikin Suratu Hud aya ta 5. Har ila yau wani misali, Allah ya ce wa ila Thamud akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Allah ya ce Annabi Salihu shi ma an aike shi ga Samudawa ya gaya musu cewa ya ku mutane na, ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta idan ba shi ba. Wannan aya ita ma dai a cikin Suratu Hud aya ta 61. Har ila yau Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Mutanen Madiyana an aika musu da annabin Allah Shu'aibu alaihi salam. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ibudullaha, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta an ba Allah ba. Shi ma dai cikin Suratu Hud aya ta 84. Yan uwa masu girma, haka abun yake tun da duniya ta kafu. Duk annabawan da aka aiko, da awarsu kenan, su gaya ma mutane kar a bauta ma kowa sai Allah, kada a bauta ma kowa sai Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dalilin da yasa aka halicce mu kenan, don mu bauta ma Allah, kada mu bauta mu wani Allah. Wannan shine da'awar. Sai batun ma'anar la ilaha illallah. Me ma'anar la ilaha?